Tsarabar azumi rana ta bakwai. To, yau tsaraba ce akan matsalar ulcer, estoma, masu fama da wannan matsala ta ulcer, estoma, ba kuma iya ita ba, duk wani dattin ciki da dattin mara da na mahaifa da sauransu. Wannan tsaraba ta yau tana taimakawa wurin wanke ciki da gyara shi. Maza da mata za a iya sha, amma sai dai ta fi tasiri a wurin masu ciwon cutar ulcer. To, ‘yan uwa, kuna tare da ɗan uwanku Babangida S Naira, wanda aka fi sani da suna likitan mata. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta YouTube channel mai suna Babangida Likitan Mata TV. Kar ku manta da yi mana subscribing da danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka kawo muku abubuwa na ci gaba. Sannan masu buƙatar ganin tallace-tallacenmu na magunguna ko shawarwarinmu ko kuma neman su sai magunguna masu sari da masu sayan ɗaya, za su iya tuntuɓar mu da lambar wayan mu kamar yadda aka saba. To, 070 6289 6889 ko 070 63 34 36 01 ko 080 6980 56 18, ko kuma a cikin abun nan TikTok muna amfani da Babangida Likitan Mata, kuma muna amfani da Iya Likitan Mata, kuma muna amfani da Esnela Likitan Mata. Sai Instagram shi ma akwai Babangida Likitan Mata, akwai Esnela Likitan Mata. Sannan ne sai Facebook shi ma akwai Babangida S Naira Amir, shi ma kan nan akwai Babangida Likitan Mata a cikin Facebook. To, ‘yan uwa masu cuta ta ulcer, ga hanya mafi sauƙi da za a magance ulcer, ko da ta sa idan an yi gyatsa a ga jini, ko da tana sa masifar zafin ƙirji da zafin ciki, ko da tana sa masifar duk yanda ka ci abinci nan take ka ji yunwa, ko da tana sa kakin jini, ko da tana sa ganin jiri da mi, duk matsalar da ulcer ke sa, in an daure an yi wannan haɗin da yadda Allah bi jahi Rasulullahi har abada abidina an wuce da wannan matsala. To ‘yar uwa, da farko za a nemo hulba, ‘ya'yan hulba ko garinta a ajiye shi gefe. Sannan sai a nemo ayaba, ayaba wanda ko alamar nuna ba ta yi ba, ba ta ɗanya shar mai yawa za a nemo, sai a zo da ƙarfi da wahala za a ringa ɓare ta, ana cire bayanta, ana cire ɗan cikin. Ɗan cikin za a tara shi, in aka tara shi ana iya jajjaga shi, sai a zo a warwaɗa shi a inuwa. Zai bushe, in ya bushe sosai, in ya bushe sosai sai a zo a maida shi gari. In aka maida shi gari, ana son kullun, kullun sau biyu a rana. In aka ɗebo garin wannan ɗanyen ayaban, in aka ɗebi cokali ɗaya, a ɗebi cokali biyu na zuma, da shi za a karya a rana. In aka sha shi bayan an jima kuma da yamma ko da dare, a ƙara shan cokali ɗaya na garin, cokali biyu na zuma, a haɗa su a sha haka nan. Kar ku manta da wannan hulban da na ce a samo. Ita kuma hulbar za a ringa tafasa ta kullum ta zama kamar ruwan sha, ana shan ta, ana iya zuba zuma ciki. Ana kuma iya saka, ana iya barinta haka nan a ringa sha. In Allah ya yarda bi jahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mai fama da cutar ulcer ya wuce ta, zai mana addu'a ya sa mana albarka in Allah ya so ya yarda. Saboda haka ku yi ƙoƙari domin kuma ku samu ladar wannan wata na Ramadana. Dan Allah ku tura zuwa group group darajar manzon Allah sallallahu alaihi